To fa ana wata sai ga wata, yanzu-yanzun rikici ya ɓarke a Kano tsakanin 'yan sanda da matasan jihar Kano. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne lokacin da wani matashi yake guje-guje a saman mashin, inda wannan 'yan anguwa sun mishi kashedi cewar lalle ba su buƙatar wannan guje-guje da yake da mashin, don Allah don Annabi ya daina, domin dai suna tsoron kar a ce ya ture wani a cikin anguwa, musamman yara ƙanana su da ba hankali gare su ba. To amma kuma wannan matashi ya ƙi magadau, ya kunnen uwar shegu, ya ƙi yarda da wannan gargaɗi da mutanen anguwa suka yi mishi. To sanadiyar haka su kuma mutanen anguwan nan ransu ya ɓaci, inda ba su tsaya wata wata ba suka dira a ofishin 'yan sanda, inda suka je suka kai musu ƙara. To bayan fa an kai ƙara, DPO bai tsaya wata wata ba, inda ya aiko 'yan sanda domin su zo su tafi da wannan bawan Allah. Nan ko take suna zuwa Allah ya ba su nasarar cafke wannan mai laifi. To bayan an je an miƙa shi wajen DPO, daga nan sai kai shi ɗakin da suke aje mutane idan sun aikata laifi domin a yi mishi hukuncin daidai da laifin da ya aikata, inda DPO ya ɗauko gora tare da shi da sauran yaransa, inda suka dira akan wannan matashi suna dukansa yanda ka san dai mutum ya yanda ka san mutum a cikin kabari idan mala'iku sun zo mishi tambayoyi bai amsa daidai ba. Haka suka ci gaba da dukan wannan bawan Allah. Tun suna dukansa yana ihu yana neman ɗauki, wannan 'yan sanda ba su daina dukansa ba sai da suka ga ya daina motsi, baccin kuma ya daina motsi, inda suka ce lalle lamɓo ne yayi. Suka ci gaba da dukansa, suka dai girgiza, suka tabbatar dai yanzu bai motsawa. Daga nan sai suka sa mashi anko a hannu, inda suka ɗauke shi ranga-ranga suka garzaya da shi asibiti domin likitoci su gwada su tabbatar shin wannan bawan Allah lamɓo yayi koko ya mutu ne. Inda baccin an kai shi asibiti likitoci suka mai gwaje-gwaje, inda likitoci suka tabbatar da cewar lalle fa Allah ya riga ya yi mishi rasuwa. To bayan fa ya rasu, daga nan 'yan sanda suka kama zara ido, sai suka ɗauko wannan gawa, inda suka zo suka kawo ma iyayen wannan yaro cewar lalle ɗanɗansu ya rasu, inda su kuma iyayen yaron nan suka ce ina ai ba ta saɓu ba bindiga a ruwa, ta ya za a yi ku kama yaron mu lafiya ƙalau, bai yi kisan kai ba, bai tura wani a mashin ɗin nan ba, ba a bin shi bashi, amma kuma ku kama shi lokaci ɗaya ku kashe shi ba tare da kun kai shi kotu ta tsaya ta yi bincike ba, ta tabbatar da laifin da ya aikata. Idan wanda ya dace a yanke mishi hukuncin kisa ne, a yanke mishi hukuncin kisa, idan kuma ba na hukuncin kisa ba ne, a yanke mishi hukunci daidai da laifin da ya aikata. Kawai take yanke ko kuma ku yanke hukunci. Alhalin a doka ɗan sanda bai da damar ya yanke hukunci, iyakarsa ya yi bincike, in ya gama daga nan ya miƙa ma kotu. Alƙali shi ke da damar idan ya yi bincike ya yanke hukunci daidai laifin da ka aikata, amma ku kawai yanzu kun yanke mishi hukuncin kisa ba tare da an je kotu ba. To ganin haka wannan matashi kuma mutum ne na mutane a unguwan nan, domin akwai ƴan uwansa matasa wanda suke jin daɗin zama da shi da sauran al'umma wannan anguwa, wanda su lalle ta ɓangaren su ba su da matsala da wannan matashi. To ganin haka su ma sai suka ce ina ba fa za su yadda ba, inda mai gora ya ɗauko, mai adda shi ma ya ɗauko, mai dutse ya ɗauko, inda suka diran 'yan sandan nan. Tun daga nan suka fara cin uban 'yan sanda har zuwa ofis ɗinsu, inda baccin sun je ofishin 'yan sandan nan suka je suka tara ma DPO, suka dinga sarin DPO nan tun yana tsaye har DPO shi ma ya faɗi ƙasa. To a ƙarshe dai wannan DPO shi ma aka ɗauke shi ranga-ranga aka tafi da shi asibiti. To a ƙarshe wannan DPO shi ma daga baya aka ce lalle ya cika. Kuma lokacin da suka shigo wannan ofishin 'yan sanda, 'yan sanda da dama a gurin sun yi harbi, inda sun harbi wasu matasa. Su ma yanzu haka matasan da aka harba suna nan a kwance a asibiti, rai kwakwai mutu kwakwai. Sannan kuma wannan ofishin 'yan sanda gaba ɗaya yanzu halin da ake ciki fa an ƙona shi shi ma ƙurmus. Sannan kuma su wa'annan mutane da suka je suka kai ƙara a ofishin 'yan sanda, yanzu haka daga cikin wa'annan mutane su ma akwai wanda yanzu haka gidajensu gaba ɗaya an je an banka musu wuta, su ma sun riga sun ƙone. To amma kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano ASP Abdullahi Kiyawa lalle ya fito ya yi ƙarin haske, ya ce lalle suna nan suna bin diddiki duk waɗanda suke da hannu a cikin wannan aikin laifi, to lalle za a kama su. Inda ya ce a yanzu haka dai an kama mutum 17 waɗanda suka zo hannu, kuma su lalle za a gurfanar da su kotu domin a ci gaba da bincike. To kun ga shi wannan ɗan sanda ASP Abdullahi Kiyawa, kun ga shi ɗan sanda ne mai hankali wanda ya san ya kamata. Kuma su idan sun kama mai laifi ta ɓangaren ofis ɗinsu, to su ba kashewa suke ba, a'a sukan riƙe shi ne su bincike shi. In ya gaya musu gaskiya su rubuta, in ma ƙarya ya gaya musu su rubuta, sai su miƙa shi kotu. Ita kotu ita za ta tabbatar da ya yi laifin nan ko bai aikata laifi ba. To kun ga aiki da hankali, kun ga abin da ya kamata kenan suke yi su wannan 'yan sanda, musamman na ɓangaren SP Abdullahi Kiyawa. To amma su na wancan ɓangaren wanda suke garin Rano, to ku su fa da sun kama duka suke yi, a ƙarshe su kashe mutum kuma su zo su dinga da na sani. Dan Allah dan Annabi.
In yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon na, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Har sun samu shi kansa baturen 'yan sanda na ƙaramar hukumar Rano, kuma sun kada shi da tsara da abubuwa marasa daɗi, wanda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya samu kyakkyawan raunuka wadda a yanzu ba mu san halin da yake ciki.
Shi kenan DPO kenan.
Wannan Shi DPO na ƙaramar hukumar Rano. Sunana Naziru daga ƙaramar hukumar Rano. A cikin safiyar yau mun tashi da wani ibtila'i na wani abu da ya faru tsakanin jami'an hukumar 'yan sanda da kuma waɗansu matasa a gari. Sakamakon akwai waɗansu mutanen unguwa da suka kawo ƙarar wani yaro sakamakon guje-guje da yake musu a kan babura a cikin layi da unguwa da sauransu. Kuma sun yi kaheji, sun yi kaheji, yaron Allah bai sa ya gamsu ko da wannan abin da aka yi wani ya ci gaba da wannan abu, sai kai shi gurin 'yan sanda. So bisa yadda muke samun labari shi jami'an hukumar 'yan sanda bayan sun kai shi, an kai shi gaban DPO, an gurfanar da shi, kuma ake zargin cewa an masa duka na kawo wuƙa a police station, wadda ta kai ga cewa har an kai shi asibiti, kuma ƙarshe yaron ya ce ga garin kuma Allah ya masa rasuwa. So bayan an ɗaure gawar yaron an kai gida, matasa da abokansa da sauran yara sai ga cewa wannan abin da aka yi ba su gamsu da hakan ba, suka fito kamar zanga-zanga. Shine suka cika titi, suka tafi har wajen police station, suna jefe-jefe da sauran wasu abubuwa dai marasa daɗi, wadda su ma 'yan sanda suka fito domin ƙoƙarin kare kansu sakamakon wannan yawan nasu da abubuwa da suka fito suna yi a wajen police station. To har Allah ya ba yaran da suka zo da ita suna da yawa sa'a, har suka farma cikin police station, da har sai sanadiyar cewa police station ɗin ma da ƙarshe an sa mata wuta, kuma daga cikin wasu wurare da motoci da suke ciki waɗansu abubuwan da sun ɗau wuta a cikin police station ɗin, wadda ya jawo hakan sakamakon ƙoƙarin kare kai su ma akwai yaran da suka ƙara samun raunuka sakamakon harbi na alburushi da ya same su.
Kamar mutum nawa ne ake ga zuwa yanzu sun samu wannan rauni?
Sun kai kenan. To ni dai wadda ido na iya ganewa gaskiya mutum biyu na gani wadda ido na iya ganewa sun samu rauni da alburushi ya same su. To sannan kuma shi a'a, gaskiya bayan wancan da ake zargi cewa sakamakon wancan abu ne ya faru ya rasa ransa, so babu wani wanda ya ƙara rasa ransa.
To bayan samun rauni an samu rasa rai?
Sai dai su kuma hakan sun yi ƙoƙarin ɗaukar doka a hannunsu, wadda ta kai da cewa har sun samu shi kansa baturen 'yan sanda na ƙaramar hukumar Rano, kuma sun kada shi da tsara da abubuwa marasa daɗi, wadda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya samu kyakkyawan raunuka wadda a yanzu ba mu san halin da yake ciki.
Shi kenan DPO kenan.
Wannan shi DPO na ƙaramar hukumar Rano.
Zuwa yanzu kamar wani hali ake ciki bayan samun wannan?
To gaskiya bayan samun wannan ibtila'i mun samu rahotanni musamman ta shafukan sada zumunta, wadda mai girma PPRO na hukumar 'yan sandan jihar Kano ya sanar da cewa sun shirya tun domin tohon Rano kawo ɗauki da agajin gaggawa domin a lafiya a garin da kwanciyar hankali, kuma sun ja hankalin mutane da su guji ɗaukar dokoki a hannunsu, a yi haƙuri a koma gefe, kuma sun taho. Kuma yanzu gari ma gaskiya babu mutane a musamman area abin da ya faru, tun daga abin da ya kawo police station wajen asibiti, kowa masu kasuwanci da kowa sun rufe shagunan su, ba wanda za ka zo ka fara a garin, kowa ya tafi gida sakamakon wannan ibtila'i da ya faru.
Ku yanzu me kuke so a yi muku?
To wannan abu muna buƙatar dai gaba ɗaya wannan abu ta fuska biyu. Na farko muna jan hankali musamman ga iyayen yara da 'yan uwa da abokan arziki, idan abu ya faru irin wannan ba abu ake ƙoƙarin ɗaukar mataki na ɗaukar doka a hannu ba. Akwai hukumomi, akwai shugabannin gari da sauransu, ya kamata a sanar da su halin da ake ciki, ba ɗaukar doka a hannu ba, domin garin ɗaukar doka irin wannan a hannu ita ta jefa mu yanzu a cikin wannan halin da ake ciki, mutane suka bar gari ko aka bar gudu aka koma gefe. Don haka ya zama wajibi su ma ɓangaren jami'an tsaro idan irin wannan abu ya faru su dinga tausasa zuciyarsu a matsayin masu ladabtarwa, su san irin hukuncin da za su yi in abu ya faru irin wannan, ko kuma su ma ƙoƙarin harbi ko wani abu irin wannan a dakatar, a dinga tsayawa a yi abu na intelligence kamar inda suka koya kuma suke ba da gudunmawa a harkar tsaro, su san hikimar da za su yi wajen kwantar da hankalin mutane da tausasa mutane da tausan mutane, ba da ƙarfin tuwo ko kuma a ce za a samu irin wannan matsaloli ba.